Hajiya Binta Dada 'Yar'aduwa fitacciyar uwa ce a Najeriya wacce aka sani da tarbiyya da kuma kasancewa uwa ga manyan jagororin siyasar ƙasar nan. Ana yi mata laƙabi da uwar al'umma, kuma ita ce ginshiƙin shahararren gidan 'Yar'aduwa da ke Katsina. An haife ta ne kusan shekara ta 1922 a cikin babban gidan Fulani a jihar Katsina. Ita ƙanwar marigayi Sarkin Katsina Muhammad Dikko ce, kuma 'yar gidan Sulluɓawa ce. Ta kasance matar marigayi Musa 'Yar'aduwa, wanda ya riƙe muƙamin ministan harkokin Ikko, wato Legas, a jamhuriya ta farko, kuma Matawallen Katsina. Hajiya Dada ta kafa tarihin da ba a taɓa gani ba a Najeriya, inda ta kasance mahaifiya ga mutanen da suka kai ƙololuwar madafun iko. Umaru Musa 'Yar'aduwa, ɗanta, wanda ya zama shugaban ƙasar Najeriya daga shekarar 2007 zuwa 2010, sannan tsohon gwamnan jihar Katsina ne. Akwai Janar Shehu Musa 'Yar'aduwa, ɗanta, wanda ya kasance mataimakin shugaban ƙasa a mulkin soja na Olusegun Obasanjo daga shekarar 1976 zuwa 1979. Sai Sanata Abdulaziz Musa 'Yar'aduwa, ɗanta, wanda tsohon kanar ne na soja kuma sanata mai wakiltar Katsina ta Tsakiya. Haka kuma jikokinta mata da dama sun kasance matan gwamnoni a jihohin Najeriya daban-daban. Duk da kwarjini da mulki na 'ya'yanta, an santa da gudanar da rayuwarta cikin sauƙi da natsuwa, tare da riƙo da addini da kuma al'ada. Mace ce mai yawan ibada da tsoron Allah, wacce shugabanni da dama suka shaida hakan. Ta nuna juriya da dangana, musamman ganin yadda ta rayu har bayan rasuwar manyan 'ya'yanta biyu, Shehu da kuma Umaru. Hajiya Dada ta riga mu gidan gaskiya a ranar 2 ga watan Satumban shekarar 2024. Tana da shekaru kimanin 102 a duniya. Jana'izarta da aka yi a Katsina ta samu halartar manyan mutane daga sassan Najeriya, ciki har da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, Atiku Abubakar da kuma Peter Obi. Tarihin wa kuke so mu kawo muku a nan gaba? Ku faɗa mana a ƙasan wannan bidiyo.